Da aiki an ɗauko leburi da ma'aikata su dinga masa. Za ga tsohuwa an kai ta da ƙasashen Laraba, an kai ta gidan reno na tsofaffi, sai lebura ce za ta dinga ɗan tanana ɓargo da ɗan yatsa tana latina mata a baki, amma matar ɗanta ta ce ni ba wani tsohuwa da zan ana wata wahala, shi kuma ya yadda. Shi ma da kansa ba zai yadda ba, ce ta zame masa nauyi haka kurin za ta dame shi. Duk dafin ƙasashen Turai ya shige su. Nan ne muke fatan kada Allah ya sa wannan dafin ya shige mu. In ya shige mu mu mun lalace. To ya shige su su. Akwai wanda muna zaune a masallacin Annabi alaihi a Madina, bayan magariba zuwa isha ana darasi akan birrul walidaini. Malamin ya ja hadisan aka yi kuma sai ce to a nan abin ya shigo ƙasashen, akwai wanda ya ɗauki uwar ya kai ta gidan tsofaffi, sai ta ce masa kaga duk ba kwai na lantarki a ɗakin da ka kawo ni, samu kwai ka samu, kuma kaga ba fanka ba AC, samu ka samun kai ma kuma haka za a yi maka, sai haka za a ma. Amma bai damu ba. Kuma sun kai ga matsayin da in sun samu kuɗi wai ubansa ma ba zai gaishe shi ba. In ya ce masa ina kwana ya ce lafiya, wai sai dinga tinƙawo ya girmama uban. Ni mai kuɗi ma na ce masa ina kwana ya ansa sallamarsa, waye shi? Muna da kuɗi za mu tsaya muna gaisawa da mutane. Wai ubansa ya gaisa da shi wai girman uban ya, wai ya girma uban ya ba shi daraja, uban ya samu wata daraja wai dan mai kuɗi ya gaishe shi, wai ya gaishe shi ya ansa. Amin. Shi yasa dan ka je wani ƙasashen Turai ba wani ci gaba da suke da shi da muke wani sha'awa. Su je su yi ta ci gaban su, amma duk ba su da tarbiyya ta irin wannan ta musulunci, ta ganin girman na gaba da kula da iyaye da girmama su da yi musu biyayya, ba su da wannan. Ko kuma tarbiyyar 'ya'ya. Da ɗan da aka haifa shi kenan sai a bar shi da ya girma sa gadaransa zai kawai shi kenan ya banda ya tafi. Dama abin da suka yi masa ba zai saka musu ba. Rabbin hauhum kama rabbi ana sagira ba su san wannan ba.
وفي حديث آخر أن النبي صلى الله عليه وسلم صعد المنبر فقال آمين، ثم صعد فقال آمين، ثم صعد فقال آمين. فسأله معاذ عن ذلك فقال إن جبريل آتاني فقال يا محمد من سميت بين يديه فلم يصل عليك فمات فدخل النار فأبعده الله، قل آمين. فقلت آمين. وقال في من أدرك رمضان فلم يقبل منه فمات مثل ذلك، ومن أدرك أبويه أو أحدهما فلم يبرهما فمات مثله.
Wa fi hadisin akhara, ya zo a cikin wani hadisin daban kuma, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama sa'ida al-minbara. Annabi mai tsaya da mun Allah ya hau minbari, da minbarinsa mai albarka wata takala uku ce. Ya hau minbari faƙala, ina taka wata takala ta farko sai annabi alaihi salam ce amin, summa sa'ida, sannan sai ya taka mata takala ta biyu alaihi salam, faƙala amin, sai ce amin alaihi salam, summa sa'ida, sannan ya taka mata takala ta uku faƙala amin, ya ce amin. To da aka idar da sallah, fasa'alahu mu'azun an zalika, sai Mu'azu bin Jabal radiyallahu anhu sai ya tambaye shi, ya Rasulullahi, wannan amin da kai guda uku me kenan? Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Jibrila atani, Jibrilu ne ya zo mun, faƙala ya ce ya Muhammad sallam, man summita baina yadayhi, wanda aka ambaci sunanka a gabansa, falam yusalli alaika, bai maka salati ba, fa mata imuta akan haka, fa dakhala nara, in ya shiga wuta, fa abadahu Allah, Allah ne san tashi. Kun ga wannan duk bala'i ba wanda yake wannan kalma fa abadahu Allah. Ibadi shine ƙarshen tsiya. Ko wuta mutum ya shiga, in ba a yi ibadin sa wutar tana taka tsantsan da shi.
Ta ne tana tsoronsa, don wataƙila akwai wani ɓarɓashin san Allah tare da shi, amma duk wanda ya ibadi za ta tafke banza, ba abin da za a yi. Shi ne ƙarshen tsiya. Daman iradi ake fara samu, Allah kau da kai, Allah ya kiyaye mu. To daga nan sai sa wa bawa hijabi, don ya masa ibadi shi kenan ya gama da shi har abada, an gama da shi. Shine ibadi ƙarshen tsiya kenan. Wanda ya samu wannan to ya gama, sai tsaye da ba zai ƙara arziki ba. Allah ya kiyaye mu. Shi yasa zaka ga a Qur'an Annabi alaihi cewa shayyabani suratu hudin, suratu hudin ta sa ni ne furfura, saboda abubuwa ne a cikin ta mai yawa. Da an zo sai bu'udan li'adin kawai haka, bu'udan li'adin qaumi hud, Allah da bu'udan limadiyana, bu'ud bu'ud bu'ud, haka zai ta faɗa. To duk inda ya faɗa ka an gama da wa'ina har abada, an gama da su har abada. Ce fa abu adahullah, Allah ya nesanta shi daga rahama, ya samu tsiya ta ƙarshe. Allah ka kiyaye mu. Wannan abun ba ƙaramar musifa ba ce. Allah ya kiyaye mu. Ya ce sai Jibril ya ce kul amin, ka ce amin. Addu'a Jibril ne ya yi ta, kuma ya ce da Annabi alaihi salam amin, ya ce fa qulta amin, sai na ce amin. An gama da addu'a, ta gama karbuwa. Wa qala fi man adraka ramadana, kuma Jibril ya faɗa a cikin wanda ya riski Ramadan, falam yuqbal minhu, ba a karɓi aikinsa ba, famata, ya mutu, to misla zalika, shi ma kwatankwacin wannan shine fa dakhala nara fa abadahu Allah, shi ma Allah ne santa shi. Wa man adraka abawaihi, wanda ya riski mahaifansa su biyu, aw ahadahuma, ko ya riski ɗaya daga cikin su, falam yabarrahuma, amma bai musu biyayya ba, fa mata, shi ma ya mutu, to misla zalika, ai fa dakhala nara fa abadahu Allah, shi ma ya ce ka ce amin, sai na ce amin. Na bi uku ma ka ce amin, na ce amin. To wannan ma ba abin haɗari irin wannan. To kaga yanzu akwai abin lura sosai dangane da mu, musamman 'ya'yan musulmi. An daina wa yara tarbiyya, an bar yara sun zama sangartattu, sun yi sagadare. A wannan goman ƙarshen sai su shiga unguwanni suna tada hankalin mutane, suna doke-doke, suna sare-sare, ko 'ya'yan masu sallah ne. Wannan addu'a kuma za ta fasa bi ta kansu ba, ba ta fasa bi ta kansu ba. Ko kuma a zo irin wani lokacin sai a zo da wani wa'yansu wasanni da za a saka na duniya, a zo duk matasa da gwarazan ma har da tsofaffin, sai a je a tare a gindin talabijin ana kallon wasanni. Kuma Ramadan ya zo, musamman goman ƙarshe, haka za a haye kare, mutane ba sa lura da wannan abu. Kuma addu'a nan ba za ta faɗi ba, wanda duk ike ya shiga ciki sai ta kita shi. Allah ya kiyaye mu. Haka kuma shi ma wajen iyaye, shi ma akwai wannan haɗarin, ya kamata a lura, musamman fassarar hadisin da aka yi bisa kuskure, wadda ran nan ne magana a kai cewa mutane sun ɗauka haƙƙin uwa ya fi na uba. Bai fi ba, da uwa da uba haƙƙinsu duk ɗaya ne a gurin shari'a. Abinda Annabi alaihi salam ya faɗa na cewa waye ya fi cancanta in zauna da shi da kyautayi, ya ce mahaifiyarka, har sau uku sai ce mahaifinka, yana nuna raunin da take da shi ne, da ita auro ta aka yi, a mazaunin kamar bata ce yaƙi take, a hannunsa take, shi zai ci da ita, ita da ita, da zai takura ta sai ta wahala, in ya sake ta sai ta kasa komawa can ta ji daɗi, a nan ba ta da yadda za ta yi. Da haka aka ce ɗa ya ji tausayinta saboda tana da rauni, amma ba wai biyayya zai mata fiye da ta mahaifi ba, ba kuma haƙƙi take da shi fiye da na mahaifi ba. To shi ma yanzu sai aka samu saɓani, wanda duk ya sake ya tozarta ubansa, wannan addu'a ce za ta faɗa masa. Da uwarsa da ubansa duk ɗaya suke. Qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin, lahuma ya ce uffin, la taqul lahumu uffin. Sannan a ƙara samun arama, wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wa khafil lahumu janaha zulli min ar-rahma wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Duk huma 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 biyun yake ta faɗa, huma huma kama rabbayani saghira. In takunu salihina fa innahu kana lil awwabina ghafura. In mutanen kirki ne, Yanda Allah yake so haka ake. To fa biha wa ni'mat, an cire jumlar fa biha wa ni'mat. Wa illa, in ko ba haka kuke ba, fa innahu kana lil awwabina gafura, ƙofar sabo take kada zai karɓe ka.
وعن علي بن أبي طالب عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: البخيل الذي ذكرت عنده فلم يصلي علي.
An karɓi na hadisi na Ali dan Abi Talibin radiyallahu anhu sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, na mai tsira da macin Allah ce al-bakhilu marowaci shine allazi zukirtu indahu, wanda aka ambaci sunana a gurin sa, falam yusalli alayya, bai mun salati ba, to ne shine bakili a gurin Allah, marowaci.
وعن جعفر بن محمد عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ذكرت عنده فلم يصلي علي أخطئ به طريق الجنة.
An karɓo na hadisi daga Ja'far dan Muhammad, shi kuma karɓo daga mahaifinsa radiyallahu anhu, mahaifin nasa ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzala mai tsira da wancin Allah ce man zukirtu indahu, wanda aka ambace ni a gurinsa, falam yusalli alayya, bai mun salati ba, wa khuda bihi tariqul janna, za a bauɗar da shi daga hanyar aljanna, sai a janye shi da ita a sashi wata hanyar ba ita ba. Kuma aka da dariqar dalla wala yanalul maqsud qalla aw jalla, wanda duk ya kauce wa tafarki to ba zai je inda yake so ba, ko zai samu abin da yake wuri ba, ko mun kankanta sa ko mun girman sa. To Allah ya kiyaye mu.
وعن علي بن أبي طالب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن البخيل كل البخيل من ذكرت عنده فلم يصل علي.
An karɓo wannan hadisin shi ma dai daga sai na Ali ibn Abi Talibin radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, annabi mai tsira da macin Allah ya ce innal bakhila kullal bakhili, haƙiƙa marowaci, haƙiƙanin marowaci shine man zukirtu indahu, wanda aka ambaci sunana a gurinsa, falam yusalli alayya, bai mun salati ba, to na shine haƙiƙanin marowaci.
وعن أبي هريرة قال أبو القاسم صلى الله عليه وسلم: أيما قوم جلسوا مجلسا ثم تفرقوا قبل أن يذكروا الله ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم كانت عليهم من الله ترة، إن شاء عذبهم وإن شاء غفر لهم.
Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, har hadisi daga Abu Hurairah Allah ya kare da a gare shi, qala Abul Qasimi sallallahu alaihi wasallam, Abul Qasim annabi kenan alaihi salam ya faɗa ya ce ayyama qaumin, kowace irin jama'a ce, kowane irin jama'a, kowane irin taro, jalasu majalisan, da suka zauna a gurin zama, sun matafarraku, sannan suka gama suka tashi, qabla an yazkurullaha, gabanin ambatan Allah, ba su ambaci Allah ba, sannan wayu sallu ala nabi, ko sai salati ga annabi alaihi suka bai sai wannan ba suka tashi, kanar alaihim minallahi tira, wato akwai wato haƙi ko bashi na Allah a kansu, Allah yana bin su bashi, kuma bashin kamar na ɗaukan fansa shine taratu, an maka wani abu sai kana so ka ɗau fansa, to sun samu wannan. In sha'a azabahum wa in sha'a gafara lahum, in ya so sai kama su musu azaba, in ya so kuma sai ji kansu, sun zama bayan mashi'a kenan. To ba Allah kaka sa mu cikin wannan, sai wanda dai kawai Allah zai wa gafara.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه: من نسي الصلاة علي نسي طريق الجنة.
Eh, an karo daga Abu Hurairah Allah ya kare da a gare shi, ya ce annabi alaihi yana cewa man nasiya salata alayya, wanda ya manta yi min salati, nasiya dariqal jannati, ya manta tafarkin zuwa aljanna.
وعن قتادة عنه صلى الله عليه وسلم: من الجفاء أن أذكر عند الرجل فلا يصلي عليه.
Eh, daga qatadatu radiyallahu anhu, annabi tsira da mucin Allah ce minal jafa'i, Yana cikin wauta an uzkara inda rajuli, a ambaci sunana a gurin mutum, fala yusalli alayya, bai mun salati ba.
إيه.
Wannan shine wauta. Allah ya kiyaye.
وعن جابر عنه صلى الله عليه وسلم: ما جلس قوم مجلسا ثم تفرقوا على غير صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم إلا تفرقوا على أنتن من ريح الجيفة.
Jifati. Yau an Jabirin radiyallahu anhu, an karo daga Jabiru, Allah ya kare da a gare shi, anhu sallallahu alaihi wasallam, daga nan mai tsira da wancan Allah ya ce ma jalasa qaumun majalisan, mutane ba su zauna a gurin zama ba, sun matafarraƙu, suka gama zaman suka ware suka dare, kowa ya tafi, ala gairi salatin ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ba tare da yin salati ga annabi alaihi salamu ba, in dai su haka yaka illa tafarraqu, face sun rabu ala antani, abu sa mafi wari mafi ɗoyi, min rihil jifati, daga ɗoyin mushe, yanda mushe yake ɗoyi ko na jaki ko na doki, to wannan gurin a gurin Allah ya faka ɗoyi, gobe kiyama tashi su tashi a wannan. Allah ya kiyaye mu.
وعن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يجلس قوم مجلسا لا يصلون فيه على النبي صلى الله عليه وسلم إلا كان عليهم حسرة، وإن دخلوا الجنة لما يرون من ثواب.
Min as-sawabi. Yawa an Abi Sa'idin radiyallahu anhu, karona hadisi daga Abu Sa'id, Allah ya kare da a gare shi, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga nan bai tsira da wancan Allah kala ya ce la yajlisu qaumun majlisan, mutane ba su zauna gurin zama ba, la yusalluna fihi ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ba su yi salati ga annabi alaihi salamu a wannan zaman ba, illa kana alaihim hasaratan, shi wannan ya zame musu da na sani. Wa in dakhalul jannata, ko da sun shiga aljanna, ko a aljanna sun shiga aljanna sun fice da hatsari, to sai sun yi da na sanin wannan. Lima ya rauna min al sawabi, dan irin tarin ladan da za ga wanda suka yi salatin sai su ga nasu babu. In an yi sa an shiga aljanna ma sai an yi da na sani, in dai aka zauna a guri aka tashi ba a yi salati ga annabi alaihi salam. Allah ya kiyaye mu.
وحكى أبو عيسى الترمذي عن بعض أهل العلم قال: إذا صلى رجل على النبي صلى الله عليه وسلم مرة في المجلس أجزأ عنه ما كان في ذلك المجلس.
Yau wato haka Abu Isa Tirmizi, Abu Isa Tirmizi ya hakaito an ba'ad ahlil ilmi, daga sashen ma'abota ilimi, kala ya ce idza sallar rajulu ala nabi sallallahu alaihi wasallam marratan fil majlisi, idan mutum ya salati ga annabi alaihi salam sau ɗaya a wurin zama, ajza anu, ya isar masa, ma kana fi zalikal majlisi, duk zaman da za a gurin, ko za su yi awa 10 in bai sake ba ya isa. Eh, shi saka wata mai da aka ranar mutum ya ji ana ta salati yana gurin, in ya sau ɗaya ya isar masa, ya sauke wa kansa nauyi.
فصل في تخصيصه صلى الله عليه وسلم بتبليغ الصلاة على من صلى عليه أو سلم من الأنام.
Yau wannan fasal yana magana akan takasisuhu sallallahu alaihi wa sallama bi tabligi salati man salla alaihi aw sallama, wato keɓance annabi alaihi salam ta hanyar isa masa da salatin wanda ya masa salati ko ya sallama gare shi min al'anami, daga bayan Allah talikai.
حدثنا القاضي أبو عبد الله التميمي، حدثنا الحسين بن محمد، حدثنا أبو عمر الحافظ، حدثنا ابن عبد المؤمن، حدثنا ابن داسة، حدثنا أبو داود، حدثنا ابن عوف، حدثنا مقعر، حدثنا حيوة عن أبي صخر حميد بن زياد عن يزيد بن عبد الله بن قسيط عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من أحد يسلم علي إلا رد الله علي روحي حتى
أرد عليه السلام.
أرد عليه السلام.
حدثنا القاضي أبو عبد الله التميمي، Alƙadi Abu Abdullahi Tamim ya zantar da mu, Al-Husayn ibn Muhammad ya zantar da mu, Abu Umar Al-Hafiz ya zantar da mu, Ibn Abdulmumin ya zantar da mu, Ibn Dasata ya zantar da mu, Abu Dawud ya zantar da mu, Ibn Aufin ya zantar da mu, Al-Muqri ya zantar da mu, Hayawatu ya zantar da mu, shi kuma ya karɓo daga Abi Sakhari Ubayd Ibn Ziyad, shi kuma ya karɓo daga Yazid ibn Abdullah ibn Qusaydin, shi kuma ya karɓo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, na mai tsira da mucin Allah ce, ma min ahadin, ba wani ɗaya, yusallimu alayya, da zai mun sallama, illa raddallahu alayya ruhi, sai Ubangiji ya damun da ruhi na, hatta arudda alaihi salama, har sai na mai masa da sallama. Duk wanda ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, sai ya ce wa alaikum assalam fula. Salam.
وذكر أبو بكر بن أبي شيبة عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي عند قبري سمعته، ومن صلى على نائيا علي نائيا
Layya bulliktuhu. Ya wa zakara Abubakar bin Abi Shaiba, Abubakar dan Abi Shaiba ya ambaci cewa an karɓo daga Abu Hurairata radiyallahu anhu ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala mai tsira da amincin Allah ce, man salla alayya inda kabari, wanda ya man salati a din da kabari na ke, sami ituhu, zan ji shi, ina jin sa. Wa man salla alayya na'iyan, wanda ya man salati yana nesa, bulliktuhu, to za a isar man da shi.
وعن ابن مسعود أن لله ملائكة سياحين في الأرض يبلغوني عن أمة السلام.
Wanahu an Abi Hurairah ba.
ونحوه عن أبي هريرة.
Yawa an karɓo daga Abi Mas'udin radiyallahu anhu ya ce, inna lillahi mala'ikatan sayyahina, Allah yana da wasu mala'iku sayyahina masu yawo fil ardi, a ban ƙasa, yuballiguni an ummati salama, suna isar min da sallamar wato al'ummata din da sai aka aje su ga masa wani dan wani ya gaishe ka, wani dan wani ya gaishe ka.
ونحوه عن أبي هريرة.
Eh, na kwatankwacin sa daga Abu Hurairah shi ma irin wannan ne.
وعن ابن عمر: أكثروا من السلام على نبيكم كل جمعة، فإنه يؤتى به منكم في كل جمعة.
An karɓo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ya ce, aksiru minas salami ala nabiyikum, ku yawaita yin sallama ga annabinku, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, kullu juma'atin, a kowace juma'a, fa innahu yu'ta bihi minkum, ana zuwa masa da shi daga gare ku, a zo masa da sallamar fi kulli juma'atin, a kowace juma'a.
وفي رواية: فإن أحدا لا يصلي علي إلا أردت
Uridat salatu.
صلاته علي حين يفرغ منها.
A wata rawaya kuma ya ce, fa inna ahadan, haƙiƙa kowane ɗaya, la yusalli alayya, ba to ba wani guda ɗaya da zai mun salati, illa uridat salatuhu alayya, sai an bijiran mun da salatinsa gare ni, hina ya faragu, lokacin da ya gama, ina gama sai a kai wa Annabi alaihi salam abin da yi.
وعن الحسن عنه صلى الله عليه وسلم: حيث ما كنتم فصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني.
Kawai daga Alhassan radiyallahu anhu sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi mai tsira da mucin Allah ce, haisu ma kuntum fasallu alayya, duk inda kuke ku mun salati, fa inna salatakum tablughuni, salatin ku yana isa gurina.
وعن ابن عباس: ليس أحد من أمة محمد صلى الله عليه وسلم يسلم عليه ويصلي عليه إلا بلغه.
Bulligahu. Ya ce an karɓo daga ɗan Abbas radiyallahu anhuma ya ce, laisa ahadu min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ba ɗaya daga cikin al'umma Annabi alaihi salam, yusallimu alaihi, da zai sallama ga Annabi alaihi salam, wa yusalli alaihi, kuma ya salati gare shi, ila bulligahu, sai an isar masa. Shi rayuwarsa ta barzau ba irin ta sauran halitta ba ce alaihi salam, sai an isar masa. Salam.
وذكر بعضهم أن العبد إذا صلى على النبي صلى الله عليه وسلم ورد عليه اسمه.
Eh, shashin su kuma ya ambaci cewa idan bawa ya salati ga Annabi alaihi salam urida alaihi ismuhu, sai an bijiran masa da sunansa. An ce mala'ika ne, duk adadin sunan halittar ɗan adam, halittar Allah tana nan a gurinsa kamar lambar waya, kowa da sunansa da na mahaifinsa. Ana yi kamar da zai buga lambar mutum sai kai masa cewa ga wane nan, dan wane yayi maka salati.
وعن الحسن بن علي: إذا دخلت المسجد فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم، فإن الرسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تتخذوا بيتي عيدا ولا تتخذوا بيوتكم قبورا، وصلوا علي حيث كنتم، فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم.
An karɓo daga Sayyidina Al-Hassan ibn Ali radiyallahu anhuma, Annabi alaihi shi sai ce idza dakhalta al-masjida fasallim ala nabi sallallahu alaihi wasallam. In ka tashi shiga masallaci kai sallama ga Annabi alaihi salam. Fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, manzala mai tsira da muncin Allah ya ce la tattakizu baiti idan, kar ku riƙi gidana idi, wato inda kabarin sa kenan, kar ku riƙe shi idi. Wala tattakizu biyutakum quburan, kar kuma ku riƙi gidajen ku zama kaburbura. Wasallu alayya haisu kuntum, ku yi min salati duk inda kuke. Fa inna salatakum tablughuni haisu kuntum, salatin ku zai isa guri na ko a ina kuke. To nan ya ce kar a riƙi gidansa ya zama idi, wato kabarinsa ke, tun da kabari a gidansa aka binne shi alaihi salam. To sun ce abinda isa Annabi alaihi salam aka in za a je kada mutane su ce sai sun yi cincirundu sun haɗu a lokaci ɗaya sannan za su yi ziyara, kowa ya je ta gashin kansa. Sannan wata faɗa suka ce Annabi sun mai tausayin bayi halittar al'ummarsa ne, shi yasa ya ce kar a riƙe shi, ba sai ka je ba, a duk inda kake kai za ta isa. Ya yi haka ne da dafi ilmashaqqati an ummati, don ya raba al'ummarsa da wahala. Eh, karin kowa ina ka samu kanka kai za a yi, in ba a yi wannan ba kowa sai ya matsa lamba ya ce sai ya je. To ba ka je ba, ya lamunce cewa inda kake duk in kai salatin zai isa, ba sai ka je ba. A wani gurin kuma ka ce ya faɗi haka ne domin kwaɓar mutane kada su wuce gona da iri a wajen inda kabarin nasa yake, kuma su sauka daga abin da yake na shari'a su shiga wani abu na son zuciya. Shi yasa ya wannan kwaɓar da inda ake, to sai a kula da wannan. Shi yasa za ka ga su mutanen Saudiya suna matsawa da yawa, amma in kai rawa sai kai ta mabi sau. Idan ba su yi wannan matsawar ba sun hana mutane, to kwaɓar da ɗan adam zai a gurin nan Allah ne kawai san iyakacinta. Za su wuce gona da iri a yi ta abubuwan da ba a san kansu ba, to sai su hana ka dai gaisuwa ka tafi, shikenan. Don mai hankali ma ba zai daɗe a gaban Annabi sun ba a daɗe ko lokacin da yake da rai. Sabai ruwan layin ba sa zama da shi a daɗe saboda haɗari. Girmansa da ƙimarsa a gurin Allah ta wuce mutum daɗe da shi. In mutum zai daɗe da shi to ciko zai biyo shi. Yasa kuwa ƙoƙari ke rugungunta ai abin da za a yi mazanan a gama, shikenan.
وفي حديث أوس: أكثروا علي من الصلاة يوم الجمعة، فإن صلاتكم معرورة علي.
Eh, an karɓo shi daga Aus ibn Aus radiyallahu anhu, ya ce Annabi alaihi salam ce aksiru alayya min as-salati yawm al-jumu'a, ku yawaita min salati ranar Juma'a, fa inna salatakum ma'rudatun alayya, salatin ku abar bijirawa ce gare ni ranar Juma'a.
وعن سليمان بن سحيم: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في النوم، فقلت: يا رسول الله، هؤلاء الذين يأتونك ويسلمون عليك أتفقهم سلامهم؟ قال: نعم، وأرد له.
Arudda alaihim. Wa an Sulaiman bin Suhaimin Radiyallahu anhu, an karɓo wannan magana daga Sunan dan Hussein Suhaim, Allah kare da a gare shi. Yace ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi naumi, na ga annabi mai tsira da mun a mafarki. Fa qultu, sai na ce, ya rasulullahi, haula illazina ya'tunaka fa yusallimuna alayka, waɗannan jama'a da suke zuwa maka suke sallama gare ka, atafqahu salamuhum, kana ku fahimtar sallamar su? Qala na'am. Sai ce yi wa aruddu alaihim, kuma na isa musu da sallama, in sun yi sai na amsa.
وعن ابن شهاب بلغنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أكثروا من الصلاة علي في الليلة الزهراء ويوم الأضحى، فإنهما يؤديان عنكم، وإن الأرض لا تأكل أجساد الأنبياء، وما من مسلم يصلي علي إلا حملها ملك حتى يؤديها إلي، ويسميه، حتى إنه ليقول إن فلانا يقول كذا وكذا.
In ibn Shihabin radiyallahu anhu, daga Ibn Shihab ya ce balagana, labari ya isar mana, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala, manzala mai tsira da mace Allah ce, aksiru min salati alayya, ku yawaita min salati fil lailati zahara wal yawmil azhar. Lailati zahara shine daren juma'a, al yawmil azhar shine wunin juma'a din. Fa innahu ma yu'addiyani ankum, salatin ana isar da su a madadinku, akan ku, akan wato a madadinku. Wa innal arda la ta'kulu ajsadal anbiya, ƙasa ba ta cin jikin annaba, balle ko ce jikin annaba sai ya rididdige. Amma min muslimin yusalli alayya, ba wani musulmi da zai salati gare ni illa hamala hamalakun hatta yu'addiyaha ilayya, sai mala'ika ya ɗauki salatin ya kai ta gare ni. Wa yusamihi, kuma ya ambatan mun sunan wanda yi, hatta innahu la yaqulu, har mala'ikan sai ce inna fulanan yaqulu kaza wa kaza, wane sai ya faɗi siga salatin da mutum ya ma. Shi sai ka kyautata salati in za ka yi. Eh. Na ga a tsaya haka ko? A tsaya a bashi haka. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام.